نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci mai albarka a cikin wannan zama da muke kawo muku mai taken sako zuwa ga Bello Turji da magoya bayansa da kuma waɗanda suke aikata aikace-aikace na ainihin ta'addanci irin tasa. Wannan shine episode number 4. Haka muna roƙon ‘yan uwa kamar yadda muka saba roƙon su, ga duk wanda ya saurari wannan saƙo namu, in ya ga saƙon tana da mahimmanci a wurin shi, mahimmancin da ya cancanci ya yaɗa ta, to ya yaɗa ta. Fatanmu da burinmu shine Allah Maɗaukakin sarki ya sadar da wannan saƙo zuwa ga waɗanda aka yi wannan saƙo zuwa gare su. Allah ya dacar da mu. A yau saƙonmu zuwa ga Alhaji Muhammadu Bello Turji da shi da magoya bayansa wani hadisi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda al-Imam Bukhari da al-Imam Tirmidhi da al-Imam Abu Dawud sun rawaito hadisin daga ainihin sahabi Jarir ibn Abdullah al-Bajali. Haka nan an rawaito daga sahabi Abi Hurairah, Allah madaukakin sarki ya kara masa yadda. Har ila ma'ana hadisin ya zo daga sahabi Abdullahi dan Mas'udin, Allah madaukakin sarki ya kara yadda a gare su baki ɗaya, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa duk mutumin da ya zo da wata aiki, man sanna fil Islami sunnatin hasana, duk wanda ya zo da wani aiki a cikin musulunci, aiki wanda yake mai kyau, Allah madaukakin sarki zai ba shi ladan wannan aiki da ya gabatar. Hakanan kuma duk wanda suka yi aiki da wannan sunnan bayan shi mutumin, Allah zai ba shi lada a halin rayuwarsa ga duk wanda suka yi aiki da wannan abun. Hakanan bayan rayuwarsa ma, waɗanda suka yi aiki da wannan aikin na alkhairi da shi ya soma, Allah zai ba shi ladan su ba tare da an tauye komai daga cikin ladan su ba. Hakanan duk wanda ya sunnanta wani aiki, ya zo da wani aiki wanda yake mummuna mara kyau cikin al'umma, Allah zai ba shi zunubin aikata wannan aiki da ya yi. Sannan kuma waɗanda suka yi aiki da wannan aikin da yake yi a halin rayuwarsa, haka nan bayan ya koma zuwa ga Allah, Allah zai ba shi zunubi na kwatankwacin adadin waɗanda suka yi aiki da wannan barna da wannan mutumin ya ainihin ƙirƙiro a halin rayuwarsa. Allama Ibn Usaimin, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanshi da rahama, yana faɗa game da wannan hadisi yake cewa ma'anan mutumin da ya zo da sharri cikin mutane shine, ya ce kamar wani cuwa-cuwa ko wani zalunci ga dukiyan ƙasa ko dukiyan al'umma ko wani aiki na sharri kamar kidnapping, sata, fashi da makami da makamantansu, a ce mutum shine ya fara wannan aikin. To duk waɗanda suka kwaikwayi wannan aikin daga gare shi ko daga waɗanda suka kwaikwayi aikin a wurin shi, ya zamo dai shine sila wanda ya fara wannan aikin, Allah zai bashi zunubin wannan aiki da ya gabatar. Allah kuma zai bashi zunubin duk waɗanda suka yi aiki da wannan aikin a bayan wato bashi a duniya, yana kabarinsa ma Allah ba zai dakatar da wannan zunubin zuwa gare shi ba. Ya ce wannan tsoratarwa ne, jan kunne ne da gargaɗi ga dukkanin ɗan adam, musamman mu musulmi masu imani, mu ji tsoron Allah kan duk abin da za mu ƙirƙiro. Ka tsaya ka duba ka gani, shin wannan abin da ka ƙirƙiro ma al'umma alkhairi kake samu, yabo kake samu, ko sharri kake samu da suka da ainihin zagi? Misali anan, Alhaji Muhammadu Bello Turji, na sani ba kai ne farko wanda ka kagi wannan sana'a na kidnapping ko na garkuwa da mutane ba, amma dai kuna cikin ru'us manya-manya waɗanda sunayenku ya shahara wurin wato ƙirƙiran wannan ta'addanci. Akwai ɗaruruwan mutane ko kuma nau'in mutane dai masu yawa waɗanda sun kwaikwayi wannan aiki daga wurinku, wanda ku ne sila. Tsakani da Allah, yau a ce ka mutu ma baka yi ma Allah komai ba, a ce babu wani laifi da kama Allah wanda ka cancanci ya kai ka wuta, sai wannan laifin shi kaɗai da kuke yi ma Allah, wanda kullum kuna da mabiya baya a bayan ku ɗaruruwa da ɗaruruwan makamai, ana shiga ƙauyuka da birane, ana ɗauko mutane, ana garkuwa da su, ana ainihin amsan kuɗin fansa, wanda wannan ko shakka bala'i ne, wanda in kuka mutu a haka ba ku tuba ba, babu shakka Allah Maɗaukakin sarki zunubin da zai riƙa sadarwa gare ku na waɗanda kuka ainihin ɗaura su akan wannan hanya, wallahi ba ƙaramin zunubi ba ne. Ya daidai da faɗin Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa yahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamati wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm. Babu shakka duk waɗanda suka batar da al'umma za su ɗauki zunuban waɗanda suka batar da zunubansu su nasu na karan kansu da zunuban duk waɗanda suka batar a nan gidan duniya. A ranar kiyama duk Allah zai tattara ya ainihin zankama musu wanda suka yi wasa, wannan shine zai kai su wuta. Ƙauna da soyayya da ke tsakaninmu da kai da ire-iren ku wanda kuke wannan aiki.
Yasa muke tunatar da ku irin wannan nassoshi masu tsoratarwa ƙwarai da gasken gaske. Ku ji tsoron Allah, ku tuba, ku bar wannan aiki. Lokacin da aka neme ku da zama na sulhu, ku zo a yi zama na sulhu da ku. Yana daga cikin abin da nake son ƙara nuna maka a nan. Asali wannan sana'a na garkuwa da mutane an ɗauka sana'a ce ta Fulani. Amma akwai ɗan uwa wanda ma'aikacin jarida ne, ya bani labari da ya kai ziyara ɗaya daga cikin wato dabobi na 'yan ta'addan nan, ya ga abubuwa guda biyu na ban mamaki. Abu na farko, ya ce yadda ya ga mutane Hausawa ɗauke da ainihin makamai irin yadda Fulanin suke ɗauke da shi, ɗauke da ainihin muggan kayayyakin faɗa, su ma sun rikide sun zama Fulanin daji. Irin waɗannan za su shigo cikin gari su yi ta'addanci, amma laifin zai koma ne kan ainihin Fulani, wanda kuma ku ne sila. Da suka zo, da ba ku karɓe su ba, da ba su shiga ba. Abu na biyu da ya gani, ya ce ya ga wurin sallah, masallaci ƙanƙararre na banƙaye, wanda idan aka kira sallah dukkanin Bafulatanin da ke wannan yanki gaba ɗaya wanda ke riƙe da makami na faɗa ko na kare kai ko na garkuwa da mutane zai zo masallaci ya yi alola, ya shiga cikin masallaci ya yi sallar nafila raka'a biyu, ya jira zuwan liman, kana a zo a yi sallah kafin su fita su ci gaba da ainihin wato riƙe makamansu. Ya ce amma abin da ya bashi mamaki na biyu a nan shine sai ga Hausawanmu da suka yi joining wannan team na ainihin wa'annan 'yan ta'addan, su ba su ma damu da sallan ba. To kaga damuwa da wasunku suka yi da ibada, damuwa da wasunku suka yi da sallah, damuwa da wasunku suka yi da nafilfili, har inda gaske kuna yi ne domin Allah, kuma dan Allah ya ba ku lada. Qur'ani ya faɗa, Allah yake cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Lalle sallah tana hana alfasha kuma tana hana dukkanin wani abun ƙi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa sallan da kuke yi ya yi tasiri a zukatanku, a ga alkhairin shi a gangan jikinku, ta yadda za a waye gari wannan aikin yawmun min al-ayyami a waye gari kun yi watsi da shi, kun bar wannan aikin. Wannan shi yasa muke kiran ku, muke tunatar da ku da irin waɗannan nassoshi masu ainihin tada hankali, masu firgitarwa. Sannan abu na biyu na hatsari wanda ya kamata ku sani, halin da ake ciki yanzu, akwai waɗanda suke shiga dazuzzuka, mutanen ku ne Fulani, suna ɓatar da ƴan uwanku Musulmai, ana mai da su Kiristoci, ana musu wa'azi da yaren Fulani, Fulatancin da suke ji, kuma ana mai da su arna, ana mai da su kafirai. Wannan aiki ne wanda malamai ya kamata daga cikin gari a tashi a nufi daji, a je a yaƙi wannan aikin, a riƙa dawo da mutanenku zuwa ga ainihin addinin Musulunci. Amma babban abin baƙin ciki, saboda tsoron halayenku da tsoron wato miyagun ɗabi'unku da kuke, idan kuka ga baƙi sun zo, ba su ma zo ba kun bi su, ina kuma ga sun kawo kansu. Wallahi ya sa muna ji muna gani, sai dai mu saurara a media mu ga an je an tunkari wata riga, an mai da su arna, an mai da su musulmai, wanda asalin Fulani a tarihin ku babu wani abu wanda ya kama da kafirci ko maguzanci. Goma ma Bahaushe a tarihin shi akwai maguzawa har gobe, amma abin kunya Fulani tun daga zamanin Sheikh Usman Dan Fodiyo zuwa yau babu wani wato tarihi mara kyau wanda yake ake alakantar da shi da Fulani, in ba yanzu da wannan bala'i na ainihin garkuwa da mutane fito ta hannunku ba. So wannan bala'i ne cewa ana ganin munkari, ana ganin barna, amma tsoron ku ya hana a je a yi maganin wannan barnan. Wannan kawai ya ishe ku tashin hankali. To don Allah muna kiran ku, muna amfani da waɗannan misalai da waɗannan nassoshi da ire-iren su, ku ji tsoron Allah, ku tuba, ku bar wannan lamari. Na faɗa a baya na ce duk abin da ɗan adam yake nema a duniya wanda ta sanya shi yake wani ta'addanci ko zalunci, babu wanda ba ku samu ba. Kun samu duniya, kun samu kuɗi, kun shahara, an san ku ko ina. Duk inda aka kira Bello Turji da ire-iren ka an san ku, kun yi suna. In dan neman waɗannan ababe ne na duniya, muna ganin lokaci yayi da ya kamata a ce kun tuba, kun koma zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, kun tsarkake rayuwarku kafin Allah Maɗaukakin Sarki ya kira ku. Ga mai gidanka nan Halilu Sububu, yau zancen nan da muke yana lahira, ya je ya tarar da abin da ya gabatar. Ba ma fatan a ce ire-iren ku kun irin wannan mutuwan. Fatan mu shine ku tuba, ku zama nagartattu mutanen kirki, a komo ana buga misali da ku a baya cewa kun taɓa yi a babin misali, amma ba kuna yi ba a halin yanzu. Sannan daga ƙarshe da na saba yi mana wa'azi da mu da ku baki ɗaya, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Allah ya ce ku ji tsoron ranar da kowace rai za a maida ita zuwa ga Allah subhanahu wataala, kuma Allah zai cika ma kowace rai wato sakamakon abin da ta gabatar a rayuwarta ta duniya. Ubangiji bai kasance mai zaluntan bayi ya tauye musu wani abu da suka yi ba. Fatan mu da mu da ku shine ayyukan mu ya zamo kyawawa.
Littafanmu su cika da kyawawan ayyuka, ba munanan ayyuka ba. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu, ya shiryar da mu, ya tsare mana imanin mu, ya tsare mana addinin mu, ya tsare mana mutuncin mu, ya tsare mana ƙasar mu Najeriya. Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka shiryar da mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.